Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wasu da ake zargin mahara ne sun kai hari jihar nan ta Zamfara Maidanko, yayin da masu saurare al'ummar Maidanko suka dinga gudu daga cikin gidajensu, suna masu ƙoƙarin ceton rayukansu gudun kada 'yan ta'adda su musu lalata. Masu saurare, yanzu muke samun rahotanni kan cewa 'yan ta'adda sun kai hari jihar nan ta Zamfara Maidanko. Masu saurare, suka gyara zama tare biyan ƙarshen wannan bidiyon namu domin jin labaran nan har ƙarshe ganin yadda wannan 'yan ta'adda suka kai hari Maidanko. Masu saurare, tabbas a halin yanzu dai 'yan ta'addan Najeriya dai ba su daina cin karen nasu ba babbaka ba iya su, musamman ma 'yan ta'addan jihar nan ta Zamfara, Sokoto, Kebbi da kuma dai Katsina. Masu saurare, tabbas a halin yanzu rahotanni sun bayyana cewa a jiya jiyan nan, wato dai bayan da wannan 'yan bindiga suka kai hari wato dai Maidanko, sun samu gagarumin nasarar hallaka wasu daga cikin wato dai mutanen na Maidanko, tare kuma da kwashe mutane kimanin guda 50 a jihar ta Zamfara Maidanko. Masu saurare, da cewa ganin cewa wato dai hafsan tsaron ƙasar ta Najeriya, Janar Christopher Musa, wato dai masu saurare, a halin yanzu suna wato dai jagorantar Operation Fansan Yamma da shi da wato dai nashi dakarun sojojin. Masu saurare, amma tabbas a halin yanzu, masu saurare, babu wani abu da aka ce an yi wa 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya illa wato dai hallaka wato dai illa wato dai fa kashe da wato dai mai gidan Turji, wato dai Halilu Sububu, da aka yi a wancan watan da ya gabata. Amma dai masu saurare, rahotanni sun bayyana mana cewa tabbas fa a yaƙin da ake fafatawa tsakanin sojin ƙasar ta Najeriya da 'yan ta'adda a Zamfara Sabon Birni, tabbas masu saurare, wato dai ana samun gagarumin nasarori. Amma tabbas masu saurare, yanzu dai mu dai 'yan Najeriya ba mu gani a wato dai ƙasa ba. Domin tabbas masu saurare, rahotanni sun bayyana cewa akwai sa hannun manya-manya daga cikin 'yan siyasa da 'yan kasuwa da kuma dai wato dai masu unguwanni tare da wannan abu da ake wato dai aikatawa na ta'addanci. Domin tabbas masu saurare, yadda a halin yanzu aka kasa kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya, musamman ma a arewacin Najeriya. Tabbas masu saurare, hakan ne tabbatar mana da cewa lallai ilalla akwai sa hannun miyagu game da wannan abu da ake ta yi a Najeriya. To masu saurare, Allah to dai masu saurare, Allah ya tona masu asiri. Masu saurare, wannan su ne nan labaran da za mu kawo muku a halin yanzu a taƙaice game da harin da 'yan ta'adda suka kai jihar nan ta Zamfara Maidanko, kuma da kuma tabbas masu saurare suka samu nasarar hallaka mutane da dama a nan. Masu saurare, mu huta lafiya, samu cikakken imani, musamman amin. Sai mu tara a cikin labaran na wannan jama'a. Mu huta lafiya, Allah sa mu dace, amin summa amin.